An san shi, in limami bai san shi ba. Daga wurin za a san so nawa yake zuwa sallah, za a tambaya. Wannan shine bincike na farko da dukkanmu nan ba ma yi. Majority wannan binciken ba a yi. Ɗaya kenan. Abu na biyu, su wane ne abokanansa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almaru man ma man habba ko mutum yana tare da wanda yake so ne. Idan abokanansa mutanen kirki ne, shi mutanen kirki ne, mutumin kirki ne. Babu yanda za a ce abokanansa kaza ka to ai tana da ilimin addini, za ta shiryar da shi. Haka kullun desperate, we are so desperate, yaran mu su aure kowane irin ɗa namiji. Kowanne idan an zo burin ki kawai in an ce na aiki, kai da Allah yanzu waye ma ba lalatacce ba, za ka tsaya ne ka yi kaza kaza, a je a yau haka za a je a aure. Wani lokacin za ki samu matar ita karan kanta da aka aura sun yi zina sun fa girga. Ya ɗauke ta, ya tattaɓa nono, ya tattaɓa ko'ina, an zubar da ciki, an yi waye. Ta zo ta yi aure, ta realizing cewa abin da ta yi is wrong, tana so ta dawo daidai, ya gagara. Wani lokacin zaki samu iyayen an musu kashedi da baya sallan, sun ce ƙarya ake yi, binciken ƙarya ne. Za a zo. Ni bana fitowa ta wannan hanyar. Duk matan da mijinta yake neman mata ko yana wani abin da ba daidai ba, farko kar ki ba wa mijinki laifi, balle depression ya kama ki, ki ba wa kanki laifin. Ki je gaban Allah ki sujada, ki ta istighfari, ki ba wa kanki laifin. Ya Allah, Ubangijinmu yana da hanya na punishing ɗan adam in so many ways. Shi yasa aka ce mana mu yawaita istighfari. Ki ta ba wa kanki laifin, ya Allah, ni baiwarka ce, na san ni mai laifi ne, wanda na sani da wanda ban sani ba, ya rabbul izzati ka yafe mun. Allah ina roƙonka, kaga halin da miji, kuma ki masa addu'a mafi alkhairi. Kaga halin da mijina yake ciki, Allah na roƙe ka, ba iyawata ba ne, na san wannan zaɓi naka ne, kai ne mai jarabtan bayinka ta yanda ka ga dama, kai ne ubangijin muƙaddarin alkhairi da sharri, ya rabbul izzati. Ya Allah, bani da gaban da zan je in gurfana, bani da fadan da zan je in yi sujada, ya rabbul izzati, sai gabanka. Allah gani a gabanka. Ki yi kuka, ki gyara halayyarki, ki yawaita sadaka. Na rantse da Allah, yadda ta faɗa ta ce ta yi yayi working, na yi yayi working, ya fa ƙirga. Dressing ɗinki, ki duba dressing ɗinki ya kike yi, sallar ki ya kike yi, mu'amalar ki da mutane yaya kike yi, mamanki da babanki ya kike da su, maman mijinki da baban mijinki ya kike da su, maƙotanki. Wata akan maƙociya, na rantse miki da Allah, sai masifan aure ya bi ki akan maƙociyarki wallahi. To abubuwan da dama ne, kar ki dinga kallon laifin tsagwaron. Allah zai iya jarabtanki da mijinki saboda wasu baƙaƙen halayyar ki ke da kike yi. Saboda haka idan kika yadda cewa ke ajiza ce, tara ne baki cika goma ba, kika ba wa kanki laifin, kika yi ta istighfari wa Allah, kina gaya wa Allah, wallahi Allah shine muqallibul qulub, mai canza zuciyan bayi. Da ikon Allah sai kiga Allah ya canza zuciyarsa, ya zama mutumin kirki. Kuma ki sani cewa akwai abin da mata muke yi, dan iska tsinanne, mashayin banza, sha sha sha, kaza kaza, kin gama zagin shi. Mace bakinta, wallahi in ke mace ce, ba uwarsa ba ne, amma kaifin dafin bakin mace yana kama kowa. Kin ga ke matarsa ce, amma kaifin dafin bakin ki zai kama shi. Ki zo ki kwanta da tsinannen namiji, ya sa miki tsinannen maniyi, ya haifa tsinannen ɗa. Wannan shine masifar. Na ba da wani labari jiya. Miji ne ya cuce matarsa, ya cuce matarsa, ya je ya wulaƙanta ta a Lagos, ya turo ta arewa, tana ya bata kuɗi zai yi aure, ce ba zai bayar ba. An ce ni ɗan iska ne, zan gwada miki ni cikakken ɗan iska ne. An ce ba ni da mafaɗi, na yadda ba ni da mafaɗi, zan gwada miki. Tana cewa to na yadda, ni dai ka bani kuɗi na da yake wurin ka 900,000. Ya ce ba zan bayar ba, idan kina da mai kwatan miki ya kwatan miki. Ta ce ba ni da wanda yake kwatan min, amma na san ƙarfin ikon Allah zai kwatan mun. Ya ce ya kwatan miki. Kuna jin zancen nan? Ya kwatan miki. Ta ce in Allah da Allah zai kwatan mu. Bai san maganar da ya faɗa ba. Da ya tashi sai ya tafi, bayan kwana 3 sai ya ce zai turo mata da 150,000 ta siya masa slippers shoes a Kano wanda za a ƙara kayan auren matan. Ta ce to. Da ya tashi turo kuɗi sai ya turo 1,050,000. Nawa kuɗin? Nawa ne kuɗinta? 900 ko? Kuɗin takalmi nawa? Allah ya kwata ko bai kwata ba? Wallahi bai realizing ba ma. Kun san sai yaushe? Sai da yamma sai ya ce ke na turo miki kuɗi, kuɗi fan gaya miki ya wuce over, akwai over 900. Ta ce nawa nake bin ka? Ya ce a ba naki na biya ba. Ta ce nawa ne, Allah ne ya kwata da kace ya kwata, shi ya kwata ya bani.
Muna gane wannan? To wallahi Allah ya wuce ƙarfin abin da za mu yi wasa da shi. To wannan da ta kawo wannan tambayan, Allah Ubangiji ya ƙara mata haƙuri. Amma mu sani cewa namijin da baya sallah fa, kan sallah ana iya kashe aure. Kun sani ko? Kun sa kan sallah ana iya kashe aure. So iyayenmu su sani, wani abin in ya gagara, in ya gagara dole a rabu. Muna ganewa? Yarinya ta zo ta gaya miki yana shaye, kuma ko kuskuren da nake, abin da yasa na amsa tambayan yayi bambanci da na Kaulat, na san wacce ta yi kuka tana gaya mun. Kun san abin da ta gaya mun? Ta ce, "Wallahi malama, 2 weeks to the wedding ya gaya mun, ya ce fa ina dan ja fa ɗan kaɗan kaɗan, amma ba wani sosai ba. Ina ɗan ja ɗan kaɗan kaɗan, amma ba wani sosai ba." Ta ce, "Ah, no, no problem, ai za ka bari." Ya ce, "A insha Allah, insha Allah." Labarin da nake muku, a tsakar gida zai zauna ya danna wiwi ya kwanta ya ta bacci. Ta ce, "Malama, ba abin da ba." Na ce, "A'a, kin ce mishi a'a ba matsala, ba matsala. Ya gaya miki idan ɗan gidan uban wane ne ya ce yana ja, in kin san mutuncin kanki ai ba za ki aure shi ba. Ai ya taimake ki ne, addu'an iyaye ne ko naki yasa har ya fitowa ya ce miki. Ya fito da bakin shi ya ce miki yana ɗan ja, ki ce ai auren mai shaye-shaye baya cikin al'amari na. Saboda menene? Saboda zan tsaya a gaban Allah da ni da ƴaƴana gobe su kai ƙara na gaban Allah. Wani irin miji na zaba musu, wani irin uba na zaba musu, zan tsaya a gaban Allah." So kuskuren da ake ki abin da muke shi yasa na yi magana event ɗazun. Ai kun lura ba na yi magana event ɗazun ba, event muke so. Ki ga an ce event, duk wannan binciken an daina shi, kuma mu zo mu sami mutane muna ta yi. Wallahi mu bincike kanmu. Akwai maza na gari, wallahi suna nan. Wallahi billahi maza na gari suna nan. Ba wai ba sa nan ba, amma ki sani ba wai maza na garin su ma ba sa cin ƙaniyan mata ba, amma kuma cikin ikon Allah sai Allah ya baki zuciyar da zaki ɗauka. Kullum ina faɗa, akwai tambayan da nake yi: yana sallah? Yana ciyar da ke halal, shayar da ke halal, da sura na halal? Kin tabbatar da sana'ansa? Eh. Baya duka, baya kaza? Akwai. Ya kika san yana neman mata? In ke ne kika buɗe waya, ki pretending ki ta roƙan masa Allah, kar ki nuna masa ma kin san yana neman matan. Shi yasa aka ce kar ki buɗe wayansa. Duk yanda muka kai tara muke ajizai ne mu, ba mu shiga 10 ba. Ke ma kina da naki mummuna, yana da nashi mummuna. Kwakwafin nan ke fa ba uwarsa bace, ba kuma ubansa ba ne, ke matarsa ce, kina ƙarƙashin sa. Shi yasa Allah ya ce arjalu qawwamuna 'ala nisa, ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. A ƙarƙashin su muke, shi yasa ake so a nema nagari. Ki je ki nemo dan iska, ki zo ki kaka kaman kun ba kaman ƴaƴanta. Ki zo ki ce malama Jigara ta dame mu, da ita wa'azin mata, da ita za a wa'azin mata. Irin mijinki irin kalanki. Yawwa, irin mijinki irin kalanki. Akwai tambaya? Akwai ta ɗauki, she's off the line. Tana tunanin wani abu da
Tambaya babu. Sai dai ƙara musu magana akan dabino don gudanar da za su yi amfani da shi da kika ce a haɗa da kanumfari. Sai kawai ko da
Ai na san da karatun mata ke karewa. Dabinon ko? Eh, dabino. Cewa na yi ƙwallon dabino, ba dabinon ba, ƙwallon. Kin ci dabinon guda biyu, kanumfarin ki biyu ko uku. Ƙwaya biyu ko uku. Kar ki sa shi a wuta balbal. Kaɗan za ki sa shi. Muna ganewa? Ya ɗan tashi tururin. Shikenan. Mun gane wannan? Yayi? Ko shekaran ki 100 ne, ki je ki bayar Allah. Allah ya sada mu da alkhairi. Ba tambaya? Ka 'yan Kaduna kun burge ni fa, ba ku da problem. Allah ya albarka. Tambaya babu haka? Allah ya albarka. Ah. An san shi. In limami bai san shi ba. Daga wurin za a san so nawa yake zuwa sallah, za a tambaya. Wannan shine bincike na farko da dukkanmu nan ba ma yi. Majority wannan binciken ba a yi. Ɗaya kenan. Abu na biyu, su wane ne abokanansa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almaru ma'a man ahabba ko? Mutum yana tare da wanda yake so ne. Idan abokanansa mutanen kirki ne, shi mutanen kirki ne, mutumin kirki ne. Babu yanda za a ce abokanansa kaza ka, to ai tana da ilimin addini, za ta shiryar da shi. Haka kullun desperate, we are so desperate, yaran mu su aure kowane irin ɗa namiji. Kowanne idan an zo burin ki kawai in an ce na aiki, kai da Allah yanzu waye ma ba lalatacce ba, za ka tsaya ne ka yi kaza kaza, a je a yau haka za a je a aure. Wani lokacin za ki samu matar ita karan kanta da aka aura sun yi zina sun fi a girga. Ya ɗauke ta, ya tattaɓa nono, ya tattaɓa ko'ina, an zubar da ciki, an yi waye. Ta zo ta yi aure, ta realizing cewa abin da ta yi is wrong, tana so ta dawo daidai, ya gagara. Wani lokacin za ki samu iyayen an musu kashedi da baya sallan, sun ce ƙarya ake yi, binciken ƙarya ne.
Za a zo. Ni bana fitowa ta wannan hanyar. Duk matan da mijinta yake neman mata ko yana wani abin da ba daidai ba, farko kar ki ba wa mijinki laifi, balle depression ya kama ki, ki ba wa kanki laifin. Ki je gaban Allah ki sujada, ki ta istighfari, ki ba wa kanki laifin. Ya Allah, Ubangijinmu yana da hanya na punishing ɗan adam in so many ways. Shi yasa aka ce mana mu yawaita istighfari. Ki ta ba wa kanki laifin, ya Allah, ni baiwarka ce, na san ni mai laifi ne, wanda na sani da wanda ban sani ba, ya Rabbul Izzati ka yafe mun. Allah, ina roƙonka, kaga halin da miji, kuma ki masa addu'a mafi alkhairi. Kaga halin da mijina yake ciki, Allah na roƙe ka, ba iyawata bane, na san wannan zaɓi naka ne, kai ne mai jarabtan bayinka ta yanda ka ga dama, kai ne ubangijin muƙaddarin alkhairi da sharri, ya Rabbul Izzati. Ya Allah, bani da gaban da zan je in gurfana, bani da fadan da zan je in yi sujada, ya Rabbul Izzati, sai gabanka. Allah, gani a gabanka. Ki yi kuka, ki gyara halayyarki, ki yawaita sadaka. Na rantse da Allah, yadda ta faɗa ta ce ta yi yayi working, na yi yayi working, ya fa ƙirga. Dressing ɗinki, ki duba dressing ɗinki ya kike yi, sallar ki ya kike yi, mu'amalar ki da mutane yaya kike yi, mamanki da babanki ya kike da su, maman mijinki da baban mijinki ya kike da su, maƙotanki, wata akan maƙociya, na rantse miki da Allah sai masifan aure ya bi ki akan maƙociyarki wallahi. To abubuwan da dama ne, kar ki dinga kallon laifin tsagwaron. Allah zai iya jarabtan ki da mijinki saboda wasu baƙaƙen halayyar ki ke da kike yi. Saboda haka idan kika yadda cewa ke ajiza ce, tara ne baki cika goma ba, kika ba wa kanki laifin, kika yi ta istighfari wa Allah, kina gaya wa Allah, wallahi Allah shine muqallibul qulub, mai canza zuciyan bayi. Da ikon Allah sai kiga Allah ya canza zuciyarsa, ya zama mutumin kirki. Kuma ki sani cewa akwai abin da mata muke yi, dan iska tsinanne, mashayin banza, sha sha sha, kaza kaza, kin gama zagin shi. Mace bakinta, wallahi in ke mace ce, ba uwarsa bane, amma kaifin dafin bakin mace yana kama kowa. Kin ga ke matarsa ce, amma kaifin dafin bakinki zai kama shi. Ki zo ki kwanta da tsinannen namiji, ya sa miki tsinannen maniyi, ki haifa tsinannen ɗa. Wannan shine masifar. Na ba da wani labari jiya. Miji ne ya cuce matarsa, ya cuce matarsa, ya je ya wulaƙanta ta a Lagos, ya turo ta arewa, tana ya bata kuɗi zai yi aure, ce ba zai bayar ba. An ce ni ɗan iska ne, zan gwada miki ni cikakken ɗan iska ne. An ce ba ni da mafaɗi, na yadda ba ni da mafaɗi, zan gwada miki. Tana cewa to na yadda, ni dai ka bani kuɗi na da yake wurin ka 900,000. Ya ce ba zan bayar ba, idan kina da mai kwatan miki ya kwatan miki. Ta ce ba ni da wanda yake kwatan min, amma na san ƙarfin ikon Allah zai kwatan mun. Ya ce ya kwatan miki. Kuna jin zancen nan? Ya kwatan miki. Ta ce in Allah da Allah zai kwatan mu. Bai san maganar da ya faɗa ba. Da ya tashi sai ya tafi, bayan kwana 3 sai ya ce zai turo mata da 150,000 ta siya masa slippers shoes a Kano wanda za a ƙara kayan auren matan. Ta ce to. Da ya tashi turo kuɗi sai ya turo 1,050,000. Nawa kuɗin? Nawa ne kuɗinta? 900 ko? Kuɗin takalmi nawa? Allah ya kwata ko bai kwata ba? Wallahi bai realizing ba ma. Kun san sai yaushe? Sai da yamma sai ce ke na turo miki kuɗi, kuɗi fan gaya miki ya wuce over, akwai over 900. Ta ce nawa nake bin ka? Ya ce a ba naki na biya ba. Ta ce nawa ne, Allah ne ya kwata da kace ya kwata, shi ya kwata ya bani. Muna gane wannan? To wallahi Allah ya wuce ƙarfin abin da za mu yi wasa da shi. To wannan da ta kawo wannan tambayan, Allah Ubangiji ya ƙara mata haƙuri. Amma mu sani cewa namijin da baya sallah fa, kan sallah ana iya kashe aure. Kun sani ko? Kun sa kan sallah ana iya kashe aure. So iyayenmu su sani wani abin in ya gagara, in ya gagara dole a rabu. Muna ganewa? Yarinya ta zo ta gaya miki yana shayi, kuma ko kuskuren da nake, abin da yasa na amsa tambayan yayi bambanci da na Kaulat, na san wacce ta yi kuka tana gaya mun. Kun san abin da ta gaya mun? Ta ce wallahi malama, 2 weeks to the wedding ya gaya mun, ya ce fa ina dan ja fa dan kaɗan kaɗan, amma ba wani sosai ba. Ina ɗan ja ɗan kaɗan kaɗan, amma ba wani sosai ba. Ta ce no, no problem, ai za ka bari. Ya ce a insha Allah, insha Allah. Labarin da nake muku, a tsakar gida zai zauna ya danna wiwi ya kwanta ya ta bacci. Ta ce malama ba abin da ba. Na ce a'a, kin ce mishi a'a ba matsala, ba matsala. Ya gaya miki idan ɗan gidan uban wane ne ya ce yana ja, in kin san mutuncin kanki ai ba za ki aure shi ba. Ai ya taimake ki ne, addu'an iyaye ne ko naki yasa har yayya fitowa ya ce miki.
Ya fito da bakin shi ya ce miki yana ɗan ja, ki ce ai auren mai shaye-shaye baya cikin al'amari na. Saboda menene? Saboda zan tsaya a gaban Allah da ni da ƴaƴana gobe su kai ƙara na gaban Allah. Wani irin miji na zaba musu, wani irin uba na zaba musu, zan tsaya a gaban Allah. So kuskuren da ake ki abin da muke, shi yasa na yi magana event ɗazun. Ai in kun lura ba na yi magana event ɗazun ba, event muke so. Ki ga an ce event, duk wannan binciken an daina shi, kuma mu zo mu sami mutane muna ta yi. Wallahi mu bincike kanmu. Akwai maza na gari, wallahi suna nan. Wallahi billahi maza na gari suna nan. Ba wai ba sa nan ba, amma ki sani ba wai maza na garin su ma ba sa cin ƙaniyan mata ba, amma kuma cikin ikon Allah sai Allah ya baki zuciyar da zaki ɗauka. Kullum ina faɗa, akwai tambayan da nake yi: yana sallah? Yana ciyar da ke halal, shayar da ke halal, da sura na halal? Kin tabbatar da sana'ansa? Eh. Baya duka, baya kaza? Akwai ya kika san yana neman mata? In ke ne kika buɗe waya, ki pretending, ki ta roƙan masa Allah, kar ki nuna masa ma kin san yana neman matan. Shi yasa aka ce kar ki buɗe wayansa. Duk yanda muka kai tara muke, ajizai ne mu, ba mu shiga 10 ba. Ke ma kina da naki mummuna, yana da nashi mummuna. Kwakwafin nan ke fa ba uwarsa bace, ba kuma ubansa ba ne, ke matarsa ce, kina ƙarƙashin sa. Shi yasa Allah ya ce arjalu qawwamuna 'ala nisa, ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. A ƙarƙashin su muke, shi yasa ke so a nema nagari. Ki je ki nemo dan iska, ki zo ki kaka kaman kuma kaman ƴaƴanta, ki zo ki ce malama Jigara ta dame mu, da ita wa'azin mata, da ita za a wa'azin mata. Irin mijinki irin kalanki. Yawwa, irin mijinki irin kalanki. Akwai tambaya? Akwai ta ɗauki, she's off the line. Tana tunanin wani abu da
Tambaya yanzu. Babu. Sai dai ƙara musu magana akan dabinon nan guda nawa za su yi amfani da shi da kika ce a haɗa da kanumfari. Sai kawai ko da
Ai na san da karatun mata ke karewa. Dabinon ko? Eh, dabino. Cewa na yi ƙwallon dabino, ba dabinon ba, ƙwallon. Kin ci dabinon guda biyu, kanumfarin ki biyu ko uku. Ƙwaya biyu ko uku. Kar ki sa shi a wuta balbal. Kaɗan za ki sa shi. Muna ganewa? Ya ɗan tashi tururin. Shikenan. Mun gane wannan? Yayi? Ko shekaran ki 100 ne, ki je ki bayar Allah. Allah ya sada mu da alkhairi. Ba tambaya? Ka yan Kaduna kun burge ni fa, ba ku da problem. Allah ya albarka. Tambaya babu haka? Allah Allah ya albarka. Ah.
Hangowa ganin yana cikin nasarar duk wata mace da duk wani mutum ma a rayuwa shine haƙuri da juriya, shine haƙuri da juriya. Da ka zama mai haƙuri da juriya, to za ka yi nasara. Saboda a rayuwar nan there is nothing da za ka samu a lokaci ɗaya ka ce ka tashi ka same shi dare ɗaya. Kaɗan ɗin mutane Allah yake yi wa ka gansa a lokaci ɗaya ba su sha wahala ba sun samu abu. Wa'annan mutanen ba su da yawa. Da yawa da yawan mutane da suka samu rayuwa suka zama progressive a rayuwarsu, to ku tambaye su labarin yaya suka zama. In ka ga mace she successful a gidan miji, ka tambaye ta the other side of the story, cewan wani irin ƙalubale ta fuskanta, wani irin juriya ta yi, wani irin haƙuri ta yi. Wannan shine babban tambayar da zaka wa duk macen da ka ganta she is happy. Kuma ba kowa bace ya ganta she is smiling that she is totally happy. Akwai happiness ɗin da is hidden. Akwai happiness ɗin da ana me ake cewa, akwai abin da in ka shiga cikin mutane yana cikin tolerance ɗin da nake magana shine juriya. Ya zama na koda kana da damuwa, ya zama ba lallai ba ne wane yana kusa da kai san kana cikin damuwan nan. To wannan yana cikin abin da ake kiran shi da tolerance da juriya. Ba ya zama na ke a kullum kina da problem a gidan miji, duk makota, duk yan uwanki, duk abokan arzikinki sai sun san cewa kina da problem ba. Yana nuna cewa ba ki da ƙarfin, you are not strong. Ita strong mace ita ce wanda take jure duk wani damuwa. Ita ce wacce duk damuwa ta zo mata za ta kalle shi a matsayin cewa kaddara ce ta Ubangiji, positively ko negatively. So ina ba wa mata shawara a daidai wannan gaban cewa mu ɗauki kaddara a matsayin cewa jarabawa ce. Duk abin da ya zo mana a gidan aure, dama a cikin kaddarar mu na rayuwa Allah ya riga ya kaddarta haka zai same mu. So many challenges suna faruwa da mata, suna fita out of their senses. Kaga mace ta fita ta samu depression, which is the common disease da ake samu yanzu a rayuwar nan. Nakan faɗa cewa mu muke sa wa kanmu wasu cututtukan. Za a iya tambaya na ta yaya? Akwai abubuwan da In muka san cewa wannan abu ne wanda ya tsaru, ya zama dole sai ya same mu a cikin ƙaddarar mu, ta yaya? Misali, mafi ƙanƙantar misali shine yanzu misali a ce an miki kishiya. Ita magana in aka ce an miki kishiya, to ai wannan yana cikin ƙaddarar ki. Dama sai an yi miki. Wata za ta auri mijin wani, wata kuma aurenta za a yi, ita ma a kawo mata wata gidanta. So wannan rashin ɗaukan ƙaddaran yana sanyawa na farko muna kaucewa addininmu, muna kaucewa, muna shiga wasu damuwoyi, muna shiga wasu abubuwan da ba su bane. Shi a matsayinki na 'ya mace na? Okay. Okay. Rike shi haka? Okay. So, ina magana akan cewa muna karɓan ƙaddararmu duk inda ta zo mana. Kusan an ce a cikin jarabawa da yake sa mace ta girgiza akwai kishiya. Kwacewa da gaske ne. Saboda duk wanda zai miki labarin kishiya, duk yanda zai miki labarin pain ɗin shi, to gaskiya ki tambayi wanda aka yi wa. Wanda ba a yi wa ba, in zai bada labarin zai baki shine according to ilimin da ya sani. Amma duk wanda aka yi wa ya san meye pain ɗin, ya san meye zafin. To a ina ake sanin jajirtacciyar mace? A yi mata kishiya kuma ta ci gaba da rayuwarta, ta moving on, ta ma manta. Because a wannan 21st century ɗin da ake, ba maganan kishiya ake a zauna ana tunaninta ba. Ya zan yi in progressing ɗin rayuwata? Ya zan yi in zama mai amfani ga al'umma? Ya za a yi na amfani mutane? Ya za a yi mutane su amfana da ni? Shine abin da ake nema a 'ya mace. Ba ki dinga tunanin yau kishiyarki mai miji ya mata ba. Yaya? I think positive. In kina da focus, kina da abin da kike yi, wallahi you don't think of wata, you always think of your progress. To babban nasarar mace a rayuwa shine ta zama na cewa tana da focus. Me focus ɗin? Yau ina so na zama tela. To burina a Kaduna a ce babu wata tela kamar ni. Ko kuma yau ina so in zama malaman makaranta. To a malaman makaranta da ake da shi, so nake in zama the best a cikinsu. A'a, so nake in zama mai saloon. Kowane sana'a kika ɗauka, yaya za ki achieving ɗin wannan abin shine ki sa wa zuciyarki za ki zama the best out of the best. Ya raki ki zama the best ɗin shine ba ki zama kina kallon wani kina hassada ba, ko kina kallon wani kina cewa sai na kamo shi dan dole. Yanda za ki zama the best shine ke ma ki dinga tunaninki, kina kawo naki hikimomin da nasarorin da yanda za ki ga cewa in an zo ke ma ana take da ke. Bari in baku wani misali mafi kusanci da kaina. Ina da makaranta, ina da private school a Kano State, sunanta MIA International School. Lokacin da na fara makaranta na, I started with only yara 16. Yanzu ina da more than 350 student. Yara 16n nan, farkon kalmar da aka gaya mun lokacin da ran fara makaranta na, ce mun aka yi yara goma sha, ai, wai, with abu dan sa guda ɗaya standard ina unique. Kin san in zaki business ko zaki wata sana'a, ki samu unique feature. Me unique feature? Ki zama kina da wani abin da ya ɗan bambanta da wasu kaɗan, shi ma yana yin cikin marketing strategy. So sai na ce, me zan fito da shi? Ai akwai makarantu a Kano. Kafin na yi makaranta a Kano an yi yafi dubu. So ya zan yi tawa ta zama daban a cikin makarantu? So da na tashi sai na ce, okay, ni makaranta ta tsarinta shine da islamiyya da boko da abinci da duk wani abin da ɗa zai yi a makarantar is compulsory. Sai na rufe ido. Sai aka ce ma ai wannan tsarin da ya ɗauko duk Kano ba a yin sa, saboda duk wata islamiyya is optional. In mutum yana so ya yi, zai yi, in mutum baya so ya tafi. Sai in ce ni kuma dalilin da ya sa nake so na yi islamiyya as compulsory, saboda wannan ra'ayi ne da mahaifina, saboda ni mahaifina bai taɓa karatun boko ba. Mahaifina malami ne na soro, bai taɓa karatun boko ba, so bai san ma value ɗin boko ba, ya fi sanin value ɗin addini. So shi kullum emphasis ɗin shi akan addini yake. Sai in ce to shikenan, zan sa makarantar nan as compulsory, za mu gani. So sai aka ce mun I should, wata rana je taron association na private, ce mun aka yi I should stand to fail, saboda wanda suka fi ni ma sun yi sun faɗi a Kano State. Wannan tsarin ba tsari bane, gwara in buɗe makaranta na ya zama wanda zai iya abu yayi, wanda ba zai iya yi ba. Zai iya abu yayi, wanda ba zai iya yi ba. Na ce ni kuma tunda an ce an faɗi, ni ma bari in yi trying in gani ko zan yi failing din, sai in bada history.
Wallahi ina gaya muku, yanzu da yawan mutane kwaikwayo na suke yi. Kuma still a standard ɗin nan har yanzu masu yin irin shin kaɗan ne. Kuma alhamdulillah for the growth, alhamdulillah for the success. In kika tsaya akan abin da zaki samu ƙalubale, quite sure. Amma me, in kika jajirce, kika jure, kika yi haƙuri, to wallahi zaki yi nasara a kansa. So yana da kyau in kika ɗauko business, kar ki dinga kallon dan wance ta yi failing, ke za ki failing. Ke ne maybe a kaddara ki babu failure din a wannan abin. Sai ki je kina kallon wata, kina kallon failure din wata. Mu dinga yana kallon mutane, kowa da irin abin da Allah ya kaddara mishi a rayuwa. So kar ki kalli wata a matsayin cewa ita ce ta zama miki role model. In ta zama miki role model, za ta yi encouraging ɗinki. Bari ba ku misali. Ni yanzu in na buɗe social media, sai ka sha mamakin, maybe za ku ce ina ta kallon school, because irin as an educationist wanda nake harkar makaranta, irin focus ina zai zama akan makaranta misali ko. To wallahi kun san ni suwaye role model ina a social media? Wallahi masu girki, masu dafa abinci, su suke burge ni. I follow them the most. I have passion for in ga ana dafa abinci yana kyau. Ni ma buri na in shiga kicin in ga na yi shi irin haka. Kuma kowa da abin da ya dame shi ko. So that is individual differences. Dan kina harkar kaza doesn't mean kuma ki samu passion akan kaza. Za ki iya kallon wata ki riƙe ta ta zama miki role model in positively. Yanzu ga Malama Juwairiya a nan, a lot of people wants to be like her. Yeah, saboda is a public figure, za ta shiga wuri ta faɗi, ta yi wa'azi a saurara a ji. Wannan shi ma wata nasara ce. Wani zai ce, "Kai, I wish to be like her." To in za ka zama role model, ka nemi role model na arziki, ba role model ɗin da ya zama maka problem ba. Because abin da yake faruwa, za ku gani ko yara ne a generation ɗin nan, abin da suke kallo suke sha'awa shi suke following. Za ka ga abin da ba mutum bai sha'awa baya ma following ɗin abin. So saboda haka mu zama na cewa wasu sun ga zama mana role model positively. To wannan strongness ɗin da tsayawa ki jure abu shine zai saki nasara akan nasarorinki na rayuwa. Wannan fa kenan in kina harkar business. To komo harkar gidanki na aure, yaya zaki zama kin jure? Yaya zaki zama kin yi tolerating? Duk wata mace a duniya tana nata kaddara da jarabawar. Yanzu misali zan ƙara, ni zan bada misali, na kan ƙoƙari in kawo misali mafi kusa da kaina, saboda in na bada kaina na san wannan reality ne, ba wanda wani ya faru da shi ba. Zan ba ku misali mafi kankanci a kaina cewa a rayuwata an yi min kishiya lokacin ban fi 7 years of marriage ba. Lokacin shekaran aure na, yanzu am 15 years, shekaran aure na 15. Amma an yi min kishiya when I was 7. A lokacin da mijina ya min kishiya, na farko irin kishiyar da ya min a littafin Hausa ake ko a fim. Saboda ni a lokacin a mentality na ban ma ji an yi ma wani ba, bare ma in ce wane nake ji yake ban labari. I was together with him. Lafiya lau, mun je biki, we were all together. Duk wanda ya sanna a family na, you can ask me, cewa ake min allazi namiji. Saboda I take care of my husband to the best of my ability. Girki ne, count it, duk abin da kuka sani, kwalliya ne, duk wani abin da kuka sani da irin you just want to be the best. To mu gane, ni na samu ilimi a rayuwa cewa fa duk iyawarki da wani kakkarewarki ba ita bace za ta hana miki kishiya. Kawai abin da ake expecting, kawai ki aure don Allah. Kawai ki aure don Allah, abin da ake expecting. So lokacin da ya zo ya same ni, na yi tafiya na dawo. Sai na same shi da asuba haka, na tashi ina azkar. Sai ce min, "Wallahi wata kaddara ta same ni." Na ce, "Subhanallahi." Ni fa duk tunani na a business ɗin shi ne. Sai ya ce min, "Wallahi akwai wata yarinya, na manta ban taɓa gaya miki ina relationship ba." Kawai yarinya kuma irin, unfortunately yarinya yar Kaduna ce, yar garin nan ce. So kun ga baran manta da Kaduna in my history ba ko? So sai aka ce mun yarinyar ne, ta ce mun, sai ke ce mun, "Wallahi wani abu ne ya same ni na kaddara." Na ce, "Subhanallahi." I was so worried. Sai in ce mishi, "Na me?" Sai ya ce mun, "Wallahi in gaya miki, irin na rasta ina zan gaya miki." Ni wallahi duk na ɗauka zai ce wata problem ya same shi a kasuwa. Ban taba, because ni ban taba ganin shi yana chatting ba, ban taba ganin, I don't even know ma yana relationship. I focus on what I'm doing. So kawai sai ya ce min, "Ai na yi aure." Ba fa zina neman aure ba, ba zan yi aure ba, ba an kai kuɗin aure ba, na riga na yi aure. Shi yasa an ce muku a littafin Hausa ake ko a fim. That was years back, yanzu ana yayin shi. But I don't know lokacin da aka yi min, ni dai ban san wa aka ba a lokacin. Na ce, "Kayi aure?" Ya ce, "Eh." Ban gane kayi aure ba, are you joking? Ya ce, "Wallahi da gaske."
Jiya bayan mun rabu da ke, gari ɗaya muka je da shi, sai ya tafi ya bar ni. Sai to kowa tafi da motar shi, sai ce mishi ni zan taho da yara, bikin sister na aka gama. Abin da ya bani concern, sai ce mishi, to ai na ga ka taho. Sai ce ai da ya taho ya tsaya a Kaduna, wai da ya je gidan familin yare sai suka ce wai su yan Ahlus Sunna ne, su in aka zo neman aure kawai ɗaura auren ake yi. So ba maganan aje wani take aka ɗaura auren. That was ranar Tuesday aka ɗaura, aka yi komai. Da ya bani labarin nan, wallahi I was telling you ko, sai na fara imaginations, sai na fara tunane-tunane. I sacrifice everything for my marriage. What I say sacrifice shine, ni fa I feel like, wato ko akwai abin da in ya zo miki ko ki fata ya zama miki alkhairi. Ba duk wata jarabawa ce ya mu sa hannu fa akai mu ta ihu. Wallahi wata in ta zo maka kawai ka ce Allah kuma da za kai alfahari ka samu iyaye wanda suke da ilimin addini. So when I called, ni maman na kira ba, da na gaya ma sister na, kin ji Bamjad ya ce mu yayi aure. Ta ce ban gane. It was a shock to his family, to his own family, to my own family. Duk wanda ka sani is shocked. Ban gane ya aure ba, lafiyan shi, waye waye. So dad ina, he called my attention, sai ya kirawo ne, sai ya ce mun so nake ki nutsu. Ya ce kin san Allah yana jarabtan waɗanda yake so ne. Na yi shiru, sai na ga duk dai wannan kalaman da an fa yaudara ta ake yi. Ya ce Allah yana jarabtan waɗanda yake so. Ya ce amma fa ki sani. Ya ce sai kawo mu wannan ayan. Ya ce ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Sai ce me Allah ya ce? Sai ya ce وبشر الصابرين. Ya ce ki zama cikin su. Sai na ce mishi ni na ji ayar amma ban fahimci ma me take nufi ba. Saboda duk inda nake gaya muku, in ana baku labarin kishiya, wallahi in ba a miki ba biki santa ba, biki san pain din ba, biki san trauma din ba, biki san challenges din ba. So da ya zo ya yi subsiding, ina ta gaya min Allah, wato in ana gaya maka Allah ya fi komai. Ya ce karki saurari wani ya zo ya ce miki mijinki ya yi. Ya ce a shari'a ta addini bai yi daidai ba, kamata ya yi at least ko mu iyayen ke notifying mu gaya miki. Ba mu san what rush him da ya je wannan ba, to mu ɗauke shi ma ya zama ƙaddara shi jarabawarsa. Kar ki ɗauke shi a matsayin damuwa. Aka dinga kwantar min da hankali, maman shi, familin shi, wallahi I can say they are just the best because sun bani solidarity. Suka dinga nuna min kawai in yi haƙuri. Na ce musu to ba damuwa. Na tashi, in kina son ki yi nasara a wajen miji, a lokacin da ya miki kishiya ki dan sa wasu ka'idoji, za a karɓa fa da gudu. Amma a sanda kika succeeding a nasarar, zai ce sau yaushe na baki wannan power? So da ya zo sai na ce mishi ni I don't have any problem da aurenka. My only challenge that I have shine, na farko dama you have problem with me working. Shi bai son aiki. Sai ce mun dama kullum na aikin dai, gashi nan dai yau ya complain, gobe irin. Nake ce mishi ai ba zai yi mutum ya zauna haka ba. Na ce kaga wannan aikin da nake yanzu is a kawai kaman key ne aka bani na in yi shi successfully, hankali na a kwance. Na ce mishi I want to progress, ina so in ci gaba da karatuna, so ina son ka bani wannan support din. A daidai lokacin ake gina min wannan makarantar da nake ce muku tawa, ba makaranta na ba ne, babana ne ya gina min. A lokacin da ya gina min makarantar, ya gina min makarantar zai yi launching ɗinta saura like ba amma daɗe ba tukunna. So people were saying cewa wai an bani makarantar ne a matsayin da na ƙirji, ina laifi, yanzu ba gashi an progressing ba. So da ya bani makarantar ya ce min kin ga tunda na baki school ɗin nan, go and continue with that, zai ɗauke miki hankali, ki manta da wani abubuwan da miji zai yi ko wane ne. Wallahi da ya ɗauki shawarar mahaifina, he gave me the school with just one year. Yanzu makarantar shekaran ta 7. Ya rasu shekara ɗaya ya bani makarantar, ya rasu, na ci gaba da running ɗin makarantar. Wallahi ban taɓa ganin nasarar rayuwata ba sanda aka min kishiya. I have progressed, I'm telling you this. I'm just telling you to encourage you cewa ku daina wasa da ƙaddarar ku. Kowa da irin yadda Allah ya tsara mushi. Da kishiya ta zo mun, ni kullum addu'a ta da mijina shine Allah ya zaunar da matar shi da shi lafiya. Because she's doing positive impact a kaina. Yanzu da ba ni da ita sai a dinga kin tafi kin bar miji, kin taho can. Yanzu I went to international conference, ba a Nigeria ba ma, duk inda aka yace ni taro zan je, hankali na kwance, because mijina bai tunanin wai I have left him alone ba. Irin wannan abubuwan, aiki na is very committed. Yanzu shi yake taimaka min da support da abubuwa. In fact, miji ya fi kula da ke in ya miki kishiya, especially in ya yi shi in the wrong way.
So in bai miki wasu abubuwan da ya kamata ya miki ba, ya zo yanga miki shi a matsayin danna ƙirji, ana ta har gobe ba daina miki danna ƙirji ba, ana lallaba ki, you know that kind thing. Shi yasa wa'anda mazaje suke cewa an kai su umara, an musu mota, malama, an ba su kuɗi, an wallahi ina ganin su da ungrateful, su ki zama a gidan aure. Tunda akwai wanda ni dai ba ɗaya da aka yi min shi ba. Alhamdulillah for the progress da ne, haƙuri na biyayya aure, nasarar auren da haƙurin auren da juriyar, wallahi ta kai ni duk matakin da nake so in kai a rayuwata. So wannan ina ba wa mata ne shawara don ƙarfafa gwiwa, don cewa mu sani cewa don an ce za a miki kishiya, ki ɗaga hannu ki ce ma Allah ya sa ya zama miki alkhairi a rayuwarki, Allah ya sa zuwanta ya zama miki nasara a rayuwarki. Wannan shine babban shawara da nake ba wa mata akan nasarar tsayawa da kafafuwarka, tsayawa da ka zama encourage, ka tsaya ka yi. So na ƙarshe da nake so in yi magana, saboda in ba babban malamanmu, kun sai ta ce ta asalin yin wa'azi a nan, ni shawara kawai nake bayarwa. So the last abu da nake so in ƙarfafa iyaye, wanda in na zo nake yi, shine a matsayina wanda rayuwa ta kaf ba abin da nake sai kula da 'ya'yan mutane, 'ya'yan al'umma nake kula da su, that is a school. Ina son in ja hankalin iyaye mata, mu tsaya, mu tsaya, mu tsaya akan hakkin 'ya'yanmu. Wallahi yanzu mata sun zama absent minded with social media. Mun zama carried away with unnecessary things. In business kike yi, wallahi ki tuna cewa priority ki na aure da 'ya'yanki shine number one against duk wani abin da zaki yi shi. Ba amma abin da yake faruwa, sai ki ga mace in tana business ko ta zama wata public figure, ta manta da aure, ta manta da 'ya'ya. Shi ta kawai she is after wannan success din. Sai ki ga tana samun ƙalubale one or two in the process, saboda akwai abin da yake wajibi kin ajiye shi. 'Ya'ya da kuke gani, Allah ne ya ba mu amanar su. Da ya ba mu amanar su, zai tambaye mu kiwon da ya ba mu a kansu. Yarinya ce zaki ganta ta taho school, za ki ga yarinya disorganized. Muka bincika sai ki ji an ce ta taho ne mamanta na bacci. Ta taho maman ma bata sani ba, yar aiki take kula da yayi. Ai ko dan aiki zai kula miki da ɗa, ki zama da kin ba dan aikin well trained, kin ga monitoring din shi. Wato ƴaƴanku suna speaking well of you duk inda kake. In aka ce yar wance, to wallahi mamanta ake kallo. Da zaran an ga yarki disorganized, to duk tsaftar ki, duk kyanki, duk kwalliyarki, cewa za a yi duk kyanta amma ji yarta. To yana da kyau mata ya zama na cewa mu tuna 'ya'yan nan duk inda za mu kai su, mu tuna za su je su zauna, hakkinmu da kula da su da komai nasu da tarbiyyarsu. Mata da yawa sun saki yara, they just do whatsoever they want. Yarinya ce ganta karama tana da tablet, tana abin da ta ga dama. Akwai so many ways za ki controlling din affairs in 'ya'yanki. Mu fa widening knowledge mu, kan mu fa zauna mu dinga ilimi fa a wuri ɗaya. Yanzu ilimin nan na tafin hannunmu. Duk abin da muke so mu sani, muka yi googling za mu san shi. Kan mu zama idle women da suke zama zaune a gida, shine devil workshop ɗin da ake faɗa. Ki ga mace kawai haka siddan ta dinga kiran, ni fa yanzu ban san wa ke so na, waye baya so na, waye ya tsane ni. I don't even know. I don't even have the time to know waye ke so na, waye baya so na. But in kika zauna ba kya komai, you are idle. Za ki tuna cewa waccan makociyar taki ta miki kaza, okay, da kuka wuce ta harare ki, da you are even kina da time da ke understanding din wasu abubuwan da wani yake ciki. So it's better and it's good cewa mu zama ideal, mu zama mata masu business kaca-kaca, and there are so many ways of business. Za mu iya yin business mu fita waje, za mu iya business a cikin gidajenmu. Akwai friend ɗina da yake zuwa in sai mayafi a wurinta a Kano. Tana da ɗaki a gidanta kamar BQ ne. Wallahi in ka shiga cikin wannan ɗakin, zaki ɗauka a cikin wani mansion shop kike. Ga wuta, ga fitilu, an gyara shi well organized, an yi wurin zaman tebur da kwamfuta da komai. A cikin yadda take business ɗin nan fa, sai dai fa a biyo ta gidan a ce duk inda ka ɗauko business, ki nemi nasibin shi, ki roƙi Allah ya sa miki albarkar shi ko a cikin ɗakin ki ne. You must not go out, because akwai, za ki ga akwai waɗanda suke fighting with destiny. Me fighting with destiny? Za ki yi aure, kaddara ki mijinki bai so ki fita, and you are fighting with, you will never be happy in biki daina fighting da destiny ɗinki ba. I can remember ina da kanwa, ita ce yar autanmu. Ta auri mijinta, sai ya yi aure 21 years da auren shi ya aure ta, karama ce. Abokin babana ne kuma ya aure ta, kuma ita ce karama a gidanmu. Ita ma shi fa matarsa 21 years of marriage ɗin nan bata taɓa fita aiki ba, kuma professor ne, ba ta aikin komai. The only thing he do for her Shine ya bata salary, ya kawo mata duk wani need ɗinta. Wallahi she's very happy with that. Ita uwar gidan kenan. Ku yi a tsammanin yarinya a generation ɗin nan, ta yara ta fahimci wannan karatun? So when she started, then she comes to me, wai ita wallahi she wants to be like me. Na ce, "Ai biki ɗauko role model ba." Ni na ce, "Ai you not take the right role. Ki je ki nemo irin wanda suke zama irin kishiyarki a gida, ki ga ya suka yi progressing, sai ki yi. Amma ni da I always go out with mijina, he doesn't have any problem with that. Ke kuma mijinki has problem seriously with issue din ki fita." Na ce, "It's better you create business ɗin da zai zama da bare baki problem da auren ki ba." Sai ta ce min ita gaskiya ganin take idea is no business da za ta yi sai ta fita. Na ce mata, "Kin sanya zaki?" Ta ce min a'a. I encourage her. Na ce mata, "Kin ga packaging ake a business, ki dan logo, ki sa a dan miki printing din abubuwa, ki have a lot of friends, ki ka sa miki a social media handle dina, in ce kanwata tana small chops na snacks irin wayannan." Dama ta yi catering school, so ta iya irin snacks din nan. Wallahi kun san yanzu zancen da nake miki, duk wani kwangila ta so min, ina jin labari sai in ce kanwata ko ba ta iya fa, zan nemo mata support sai ta yi. And now wallahi mijin nata, he's supporting her, but shi mai burin shi kar ta fita, and she's happy now. So don't fight with your destiny, find solution to your destiny. In Allah ya kaddara cewa ke mijinki ya ce ba za ki fita, kun yi accepting, kin yi auren a haka, because ya kamata a ce if you want ba ki so wannan abun ba, to tun kafin a yi aure kamata a yi agreement cewa in wannan ya ta yi aure, za ta fita karatu, za ta yi aiki, za ta yi waye, miji ya ce ya yadda. Amma bayan ba a yi wannan agreement ba, ki tashi ki farka ko ki hango makociyar ki tana fita, sai ki ce you want to be like her. Ai kin ballo kanki rigima. Ki dinga ɗauko role models ɗin da suke irin ki fa, ba role models ɗin da ba irin lifestyle ɗin ki ba. Wallahi you will suffer. Kina ɗauko mutanen da akwai mutanen da in na gansu ko sai in ce, "Kai, wannan sai dai in Allah ya kaddara mu je mu kamo su." A nan nake tsayawa. Amma kaddarar Allah ka kaiwa inda baka zato, ai ni'imar Ubangiji ne in ya so. Amma ka zama na cewa kai you must force yourself sai ka zama Mr. A, to har sai ka zo kana wani abun da ake kiran shi hasada, wanda shine babban abu, babban problem ɗin da yake damun mutane. Kuma ita hasadan nan kana yin ta ne ba ka san kana yin ta ba. Da zaran kaga Mr. A yayi progressing, me kun ka ce, "Masha Allah, tabarakallah, Allah sanya alheri," sai ka ji a ranka you are not happy. Duk ran da kaga wani ya nasara ka ji ba ka ji daɗi ba, to ka gaya ma kanka, ba sai wani ya gaya maka cewa kana da hasada. Ai ko mutum ka san shi ko baka san shi ban ya samu failure, ka mishi addu'a. Ko ka san mutum ko baka san mutum baka san shi, ka mishi. Me yasa ake cewa in mace ta tsawaita kishi, ta tsawaita kishi yayi yawa, to aka ce an alakanta shi da hasada? Haka ne, malama? Saboda in kishi yayi yawa ya shiga hasada. Is either of the two, kishin kike ko kuma envying din ko wife din kike yi. Ɗayan biyu ne, either kina kishin ta ko kina envying ɗinta. So in kishi ne, wannan is natural. Ba macen duniya da bata kishi. Kullum kishi ma bai karewa hakkin mutu. You have to feel one or two things da aka miki bai miki daɗi ba. Ba amma in kika zama cewa kuma duk abin da kishi yake ta yi ta yi nasara sai kin ji babu daɗi, to kin shiga sahun nasara hasada kenan. So we have to avoid hasadan nan. Babban ciwo ne, babban problem ne, yana sa depression. Depression is real. Wallahi mata, they are passing through depression, ba san suna passing ba. Da zaran kin fara jin ke ke kaɗai, kina cewa kin tsanuwa ne, ki fara listing a ƙwaƙwalwarki wai ga waɗanda kika tsana, wallahi you are depressed. Because if you are not depressed, ma ke ta kina wa kika tsana, wa kika ba ki da wannan lokacin. Me depression shine dattin ƙwaƙwalwa. Kwakwalwa ki take toshewa, ta yi datti, sai ta yana baki positive signal. A cikin ƙwaƙwalwa akwai so many things da ba mu da lokacin za mu yi bayanin shi. Category ne a ƙwaƙwalwa wanda yake bayanin, akwai wanda yake ba da positive signal, akwai wanda yake ba da negative signal, akwai wanda yake ba da right and wrong signal. Duk a cikin kwakwalwar ki fa. To ran da kwakwalwar ki ta fara ce miki, baran gaya muku, duk macen da aka ce muku ta ɗauki wuka ta kashe miji, wallahi depression ne. Depression ne, dattin ƙwaƙwalwa ne kawai. Kwakwalwar ta dattin da kawai za ku ga wani yayi abu mara kyau zai zo yana da ya sani. Ai lokacin da zai yi, kwakwalwar ta bashi wrong signal cewan kawai yayi ba komai ba ne. Ya zaran yayi kuma later on sai kwakwalwar ta dawo mishi right. In ta dawo sai ta gaya mu cewa fa wannan abun. Za ku ga mata a prison. Akwai sanda na kai malama ziyara prison a Kano State, in je in taimaka musu da azumi. Wallahi I cried, I cried, irin da ƙyar na taso na taho. Ki ga mata iya mace har da ciki, wata da goyo. Unnecessary abubuwa na kishi shi ya kai ta ga wannan prison in ta kashe yar kishiya.
Ta kashe wancan, ta kashe wannan. Wallahi ilimi gaskiya ne. Allah cewa hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Ai ma maza kuwa ku hada ba. Ilimi gaskiya ne, dole mu je mu nemi ilimi. Ilimin nan kuma I stress up na addini, because in kika fiye ilimin boko, kin samu matsala. Kullun ke kullun ganin ke komai is right. A inda aka ce ar-rijalu qawwamuna 'alal nisa, sai ki ce ke ba haka ba ne, men and women are equal. In aka ce a men are better, wannan abin da mace zaka ce ai abin da mace za ta yi namiji ya ce ba. Allah riga ga mana maza they are priority, they are the superior. What are you saying? Ai ni I don't believe ilimin ki zai zama cewa ki zama da cewa kina mantawa da addini. Shi yasa duk sanda ake ba yarki ilimi, ƴaƴanki ilimi, to kar ki manta ki ba su na addini, shine number one priority. Saboda in ki ba mu yarinya ilimi na addini, to ba ta kare ki daga masifu da yawa. Amma in ce ba mu yarinya ta zama ilimin ta boko kawai ta sani, to kwakwalwarta kullum gaya mata kawai ita shi boko wani abu da boko yana sa kana feeling you're always right, you're always at the top, kai gani kake kafa kowa. Akwai waɗanda suke da ilimi da ake ga ilimin su ya kai a kalla, amma wallahi they don't feel it. Saboda me? Wannan ina wannan me ake cewa ilimin addinin da yake inbuilt a jikinsu. Amma wata ordinary degree ne da ita, za su zo tana ɗaga hanci, tana ɗaga mutane waɗanda da sun wuce ta a komai ma da sani ba. Shi sa kaka a duniya duk inda kaga ɗan adam, wallahi Allah ce wa laqad karramna bani adam. Kar ki taɓa wulaƙanta mutum wanda ba kya underestimating, sai kiga shine wani. You sit down with someone and you don't know who is. Ba goshi ake rubuta ilimi ba, goshi ake nuna arziki ba. Yanzu ana packaging ma, ki ga wanda ba shi da arzikin ma yayi shigar arzikin, kina kallon shi ki ce kai, wannan yar gidan masu kuɗi ne, kuma duk ƙarya ne, packaging ne. So arziki ba wai a rubuta shi ake a goshi ba. Wanda yake da arziki ya gaje shi ma baya nuna shi wallahi. Sai an ce wannan yar gidan wane ce kafin nan ki gane. Amma wanda ya tashi gonan, she must be noticed. Shi ai shi ɗaukaka fa na Allah ne. Allah yana ɗaukaka wanda ya so ne, yana ba mulki wanda ya so, yana duk abin da ya so, wallahi shi yake wa mutum. Amma kuma akwai wanda Allah yake musu talala, yake ba su lokaci. Za ki ga duk abin da suke son Allah yana musu. Ki rabu da duk abin da kike so ki same, ki dinga yi kina tsoro. Ki dinga yi kina tsoro, kinga in ki farka kika ce ina son kaza, kawai sai ki ga ya faru. To ki dinga kar da rabanki na duniya ake raba miki a nan. Gwara ki dinga passing through stages, daga wannan sai wannan, daga wannan ya kika succeeding in life, sai ki ce I have passed through this. Da na passing through this, sai wallahi ka ga mutum minti ɗaya, don't justify him. Za ki iya gani na yanzu ki admiring ina, ki ce wannan she is the happiest woman in the world. Maybe I'm the saddest person ma biki sani ba. Juriya ce da iya taku. Juriya ce. Saboda akwai matan da they are emotionally defeated. Za ka ga cewa shi minti ɗaya wani ya gaya miki magana, kowa sai ya san you are not happy. Why? I see no reason. Nobody owe you explanation of your life. Ba wanda zai tambaye ki me yasa, why are you doing this? Ubangiji kadai zai tsaye da kira nan gobe kiyama miki judgment. So why will you ki shigo cikin mutane you are faking? Kina da problem a gidanki. I always tell my staff wani magana, sai in ce in na faɗa a meeting sai su yi dariya. Sai in ce when you have problem in your home, da ke da mijinki kun yi faɗa, leave that problem at the gate of my school, because bai shafe ni ba. Abin da ya shafe ni shine ki zo ina biyan ki salaryn ki na aiki, hakkin yara ka baki ki koyar da su. Bai zama dan yana da problem I add the problem to my student da ba su da they are innocent ba. So akwai wa'anda ai ko addini ma an ce laifin wani bai shafan wani. To amma yanzu sai ki ga mace ta zo ta tunnuka fuska a nan, ta ɓata rai yake damunta, kuma problem yake damunta ba abin da ya shafi nan ba ne fa. Wani abu ne da can ya shafi wani wuri. So let's mata mu koyi wannan courage in tolerance da juriyan problems mu. Let's encourage ourselves by taking off problems mu. Ba sai ka bar problem ɗin ka gaya ma Allah, ko kana da wanda zai baka shawara irin malamai wanda kai trusting, wanda zai iya baka shawaran problem ɗinka. Amma kar mu zama da cewa kowa sai ya san sirrin mu. Ciki ba an yi shi don abinci ba ne. We need to be taking other things, muna gathering a cikin, muna ɓoye shi. We should be hiding. Ina faɗa ina cewa muna packaging ɗin problem ɗin mu. People should not even understand you are depressed or you have problem. Ki dinga yi ta addu'a, kina yawaita azkar, kina yawaita jin Qur'ani, because ni ai kullum ina da wani abu guda ɗaya, babu abu da ya kai jin Qur'ani daɗi. Wallahi a motata, tun da nake a history motar nan shekara ɗaya, ina da sidin Qur'ani, ban taɓa canja shi ba wallahi. Kullum na kunna motar ina on, akwai ta ce mu ita ba take so mata lift, kawai inda tana shiga mota za ta ji Qur'ani. You find Qur'ani da ne wallahi. Da kina tafiya da shi, kina jin shi, yana baki kariya.
Kina jin shi yana baki nutsuwa. Ba hana ka ji waka ba ko nishaɗi, wannan it's okay, but at least and a comfort zone lokacin da kike so ki yi. Ba amma ni da kullun sai na fita waje, kullun sai na je aiki 24/7, wasu ranar har weekend. Wani lokacin ma I don't have the time in zauna in yi karatun Qur'anin yadda nake so. Sai na ba wa kaina discipline in cewa kullun na kunna mota ta akwai surar da zan karanta ta kafin in isa. Ina binta ina karanta because na yi hadda. Saboda haka dole ne mu ba kanmu, mu dinga wa kanmu discipline ɗin ɗabi'u. Ina kaza. Akwai wasu wani psychology na education da yake faɗin wani abu. Ya ce, ya za ka yi ka san waye kai, kuma ya za ka yi ka canja kanka? Ya ce na farko yadda aka san kanka shine ka je da kanka ka ɗauki takarda da biro ka rubuta wa kanka wa'yansu abubuwa ne da kake yi wa'inda baka jin daɗin su, wasu abubuwa ne da kake wa'inda kai kanka ba sai wani fa ya tambaye ka ba, ka san is not right a addini, wasu abubuwa da ka san a al'umma da mu'amala ka da mutane kake yi. Sai fa ka rubuta su wai into two category according to him. Wallahi kun san na yi wannan abun, and wallahi da na bi shi a takarda, malama, ina cikin I get to understand ina ne weakness ina, sai in ce wannan daga wannan. Akwai wani abu guda ɗaya, na ce 2025 I will be a changed person. Sai mai gida ya ce, "Mun gane dama you are not a good person." Sai in ce, "I'm a good person of my own self, but I have some attitude that I want to change within myself." Sai ce, "Wani attitude kenan?" To ni dai ban san shi ba. Sai in ce mishi attitude din shine, na ce I don't value time. In aka ce min abu kaza, sai in ce ai za a yi African time. Ni kuma I want to believe ko da za a yi African time, ni kuma I respecting time din mana, kan yi nawa ya fi na hankali. Na ce so from this year I will value time. Shikenan, sai na gayyaci wani meeting. Wallahi ni na fara zuwa meeting din. Aka dinga, ai director ta iso, kai kai, aka dinga. Na ce I have changed 2025. These are my weaknesses, these are my challenges, and I want to work on it. So always work on your challenges. Ki duba matsalar ki da kanki, ba sai wani ya ga ya zan yi in gyara ta. Ki duba strength ɗinki. Ina da ƙoƙari a wurin kaza, amma fa na ga wance ta fi ni ƙoƙari, so nake in zama kaman wancan nan. Ai Malama Zuwairiya akwai kazar kazar, kai, ni ma so nake yi ka zama kaman ta, very active and agile. Saboda haka ya zan yi in zama salalau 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 in zan yi abu? So we need to be taking role model din za su yi encouraging din mu. In kina so ki progressing, you must have a purpose. In kika samu purpose, yanzu misali, na ba da misali guda, ina so in zama chef. Kun san na ce kuna son girki, so ina so in zama chef. Ya zan yi in zama chef? Goal ina shine in je in nemi inda ake koyar da girkin. Shine na ɗauki first step, na je na koyi girkin. Ni ma so nake in koyar da wasu, because akwai sirri a koyarwa. Wanda yake ba da ilimi, wallahi ilimin bai karewa, karuwa yake, yana buduwa. Amma wanda yake hana ilimi, wallahi shi ma ilimin kare mishi yake yi. Ilimi is supposed to be wider, is supposed to be wider. So na ji ana kiran sallah, let me just in takaita, because ni cikakkiyar malamar makaranta ce. In aka bani mic zan iya awa 4 ko 5 ina magana without standing, wanda yake defining ina as a practical classroom teacher. Yeah, I'm proud to be a teacher because yeah, I'm a teacher by profession. Koyarwa ne tun daga makarantun gwamnati. Na yi matakin teacher, na zo principal. Na gama principalship ina 2 years. I'm the youngest principal in the whole Kano State. Ku je ku tambaya ku ji, the youngest, ba a taɓa yi ba a tarihin Kano. Ni aka bara ba principal a ƙanƙanin shekaru. Kuma aka bani makarantar da babu ɗa ko ɗaya, malama. Ba ɗa ko ɗaya, kuma a ƙauye. Kuma ƙauyen na garinmu. Because I'm from Bebeji Local Government. So da aka tashi sai 'yan garin, babana ya taimaka wa garin, ya musu asibiti, ya musu masallaci, ya musu a lot of things. Sai aka buɗe musu public school, babban makaranta ce. Da aka buɗe sai suka ce, aka ce musu an ba su yaransu mata su kawo su. Da suka tashi suka nemi wannan daga gwamna, tun daga sama, governor, commissioner, suka ce su fa so suke a ba su daughter of the soil, yar garin su ya zama musu principal ɗin makaranta. Aka ce to ku je in kuna da ita ku samu. A zaman zama na peacefully as a teacher, ƙoƙari nake ma in resign saboda ya haɗu mun da makaranta na, abubuwa sun mun yawa. Kawai sai aka zo aka ce mun wai ana nema na wai commissioner of education na Kano State. Me na mushi? Ni me haɗa da shi? Ban ma san shi ba. Na je office shi, ya ce, "Ke yar Bebeji?" Ya ce, "Kwarai." "Babanki sosowa ne?" "Eh, shi ne." "Saboda haka mun buɗe makaranta, a matsayinki na cikakkiyar ma'aikaciyar gwamnati kuma muna da right a kanki, mun tura ki ki zama principal." Wallahi kaina sai da ya kulle.
Na samu mama na ce, "Kin ji wata jarabawa, wai an bani principal, to ni ta ina zan fara principalship din ga makaranta da yake kula da ita?" Na ce musu ina da school. Suka ce wannan matsala ta ce, in san yadda zan yi managing din su together. Mama ta ce mun, "Je ki, Allah Ubangiji ya sa wani legacy din babanki zaki je ki taimaka a wurin." Wallahi, with a good heart, with a good heart, wanda suke social media handle na su shiga su gani ina posting din yaran nan. Yara ne 'ya'yan talakawa, yara ne ba 'ya'yan kowa ba. I went to their homes, gidajen su na je, malama, ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya na roƙon iyayen su, dan Allah, ni ce principal din, ku ba da su, za su samu karatu. Rana ɗaya da aka bani yaran na tara su, sai na inviting a zuwa gansu. Wallahi, I started with 980 students, 900, kusan rabin matan nan na garin nan, 'ya'ya matan sanda aka bani su. Da na zo sai ce musu, aka ce ai makarantar gwamnati ce kawai, yanda ake zuwa, yanda ake so ake zuwa. An ce to tawa ba haka bace. Na ce ni ba in ana government school a Kano, I will make sure ta su ta fita kowa. Shi yasa nke muku ce muku in za ku yi achieving, ku zama kun ce kun zama the best. Da na tashi sai ce ma yaran nan iyayensu, na ce na farko ku sa ma 'ya'yanku sandals, ku sa 'ya'yanku, na gaya musu ku musu uniform, ku yi waye, ku yi waye. Wallahi suka yi wa 'ya'yansu. In kika shigo makaranta na ki ɗauka private school ne. Na gyara ta, na yi abubuwa da yawa. I ensure yaran nan they are well equipped. Shekara na 2 a makarantar, na bar makarantar. Yanzu I left the school, an yi posting ina to Kano State Ministry of Education. Ina Ministry of Education na har gobe craving ina ake in koma school, amma yanayin aiki na da nake da shi da yawa, ba zan iya ci gaba da principalship ba. Har gobe yaran makarantar na an ce rabin sun bar makarantar. Sai da ran da na je, akwai video na wanda yake kallon social media handle ina, da mutane suka yi kuka a social media. Da na je, they were crying, sun yi missing ina. In na je jikin yaran nan, I hug them, in ce musu, "Ku duk wari kuke yi, ku je ku yi wanka." Su je su yi. In zo in koya musu yadda za su yi hygiene, yadda za su sa pad. Wallahi ba abin da ban koya musu. And I little legacy I left there. So a rayuwa, duk abin da za ka yi, kaka zama discourage, ka zama encourage, kana encouraging din mutane. And I left them. Kuma ina so in